Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Muhammad Abubakar Suleiman tare da ke muku lale da marhabin a cikin shirin na wannan lokaci.
Naomi David
Kuma a yau za mu kawo muku shirye-shirye da suka jibanci kiwon lafiya, akwai kuma shirin nan na ado da kwalliya.
Sannan kuma akwai shirin Dandalin Taurari da za mu kasance tare da Tiwa Shaba a cikin shirin, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da Muhammad. Ya gida, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am,
Batu na ado da kuma ita kwalliya.
Da kwalliya.
Wai a ɗan lokaci kaɗan idan za a yi kwalliya irin ta fitowa wajen aiki, yakan ɗau kamar mintuna nawa ne?
Kamar casual makeup kenan?
Eh, idan za a taho aiki kamar yadda
Minti 15 zuwa 20 haka.
Kin san akan ce ku kan yi sammo ko ku tashi da wuri ku kama shirye-shirye.
Akwai wacce da sai ita torchlight ma take kunna ko ba wuta. Ita fa sai an yi wannan kwalliyar.
Kwalliya ne.
Sosai ma kuwa na fita.
To ya ce ya kai a jinjina muku saboda irin wannan ƙoƙari da ake.
Ya kamata gaskiya, ana sa ai mutum ya fita.
Amma dai ina ganin za a ringa samun wasu dabaru na rage lokacin da kwalliya ita take ci.
Kar ka damu, za a samu. To masu kallon mu, yanzu bara mu kasance tare da Aminu da kuma likita ne a sun shigo domin mu kasance tare da ku. Aminu, idan ka shirya.
To Naomi da Muhammad, nagode. Masu kallon, barkanmu da kasance tare da ku a cikin wannan shirin. Sunana Amina Ma'awal, kuma a yau ma ina tare da Dr. Jibrin Muhammad domin mu ƙara tattaunawa akan abin da ya shafi ƙashin gadon baya. A likita, barka da shigowa.
A barkanmu ne.
To likita, satin da ya wuce mun tattauna akan shi dai wannan ƙashin bayan, mun yi magana na gaba ɗaya. To yanzu ina so mu san menene ke kawo shi wannan, zaka mana bayani akan me ke kawo shi.
Shi wato wannan matsalan yana afkuwa ne ta dalilai masu yawa.
Ok, kamar wanne da wanne?
Amma mafi yawanci misali a Turai ko a nan nahiyar Afirka.
Kaga ya kamata yi magana a nan tunda a nan muke.
To in misali a nan kaso 60 zuwa 80 ko kuma in ce 90 ta dalilin haɗuran motoci ko babur ko mota ko waye dai, accident dai da ake yi a titi.
Hatsari dai.
Hatsari haka shi yake janyo matsalan. Sai kuma akwai wasu misali a kudancin Najeriya akwai wanda suke hawa kamar bishiyan goro ko kwakwa, in sun faɗi daga irin wayannan bishiyoyin su ma suna iya samun wayannan matsalolin.
kwakwa da sauransu. Samun irin wannan matsalolin.
Sai kuma akwai wasu kaso da bai fi 3 zuwa 5 ba da za a iya danganta su da wasanni irin su ƙwallon kafa, irin su hockey ko wasan polo ko hawan doki da sauransu.
tunda ana haɗuwa. Sukuwa.
Ko sukuwa da dawakai, duk su suna iya janyo matsalolin, amma sai mutum ya faɗi misali daga irin wayannan ko kuma wani ya zo kun haɗu an samu buguwa. da ya shafi gadon bayan ko kuma bene ko leburori irin masu hawa tsani ko scaffold irin masu
Sannan kuma akwai wanda za su faɗo daga bene su ma. Hawa sama, Kwarai.
abin nan.
Likita, idan wannan abin ya faru, yaya mutum zai yi wajen ya za a yi, wani irin taimakon gaggawa ya kamata a ba mutum?
To matsalan da yawanci muke samu a nan wuraren, in mutum ya samu irin wannan matsala sai ka ga an zo an ɗauke shi.
An mai ɗiban karan mahaukaciya.
An mai Tabbas. So in aka samu irin wannan, sai ka ga kila matsalan da ya shafi lakar 'yar kaɗan ce, amma a garin kwashe mutum da fito da shi daga mota, sai ka ga an daɗa an ƙara wa illata mutum.
'Yar kaɗan ce. amma sai mota da sauransu. an ƙara illata,
So akwai first aid, amma a gaskiya yanzu har yanzu a Nigeria ba mu samu isasshen training ba. Kaga Misali first aid kamata ya ce kusan kowa ya iya shi.
Akan wannan ba. Gaskiya ne.
In misali mutum ya samu karaya, a samu a ajiye shi yadda yake, a mikar da shi, sai a ɗaure wurin.
kowa zai iya yin taimako.
In misali gadon baya ne, gwara a sa ka a cikin stretcher, ka a kwashe ka kuma a je a zaunar da kai a cikin mota.
Ka je ƙara maybe wataƙila ƙashin bai fito ba ya bula ya fito,
Za a iya ƙara illata wurin. bai fito ba, sai kuma ya zo bula lakar. Kaga duk wannan zai iya janyo mutum ya samu Matsalan da ya fi ainihin wanda ya samu Hatsarin.
Na hatsarin da ya samu. To kenan tun da ba mu da wani isasshen training din, in irin wannan abin ya faru, kamar ni da ban sanya zan yi ba da taimakon gaggawa ba, gara in tsaya mutum zai ba mai ido kenan, ko kuma yaya?
To in gaskiya ba zan iya ba da takamaimai tunda kowane hatsari da irinsa.
Yanda yake zuwa.
In misali mota zai ƙone, kaga dole a fitar da mutum ko ta yaya.
Gaskiya ne.
So ya danganci dai yanda Hatsarin ya afku.
Yanda hatsarin ya zo.
In misali faɗuwa mutum ya daga bene, ana iya kiran ambulance ko daga asibiti, wayanda ma'aikata ne wayanda sun kware a handling irin wayannan issues din su sai su.
Gaskiya ne. To idan muka zo kuma ɓangaren shi kula da mara lafiyan fa?
Eh, yawanci in mutum ya samu wannan matsala kuma ya zo ya samu shanyewar ɓarin jiki, ko hannayensa ko kafafuwansa, kaga dole sai an je asibiti.
Eh, gaskiya ne.
In wanda za a iya masa aiki ne, akwai orthopedic surgeons wanda likitoci ne wanda suka kware a kashi.
Na ƙashi wanda suka ƙware akan,
So akwai wayanda ma suke specializing a spine, a wannan gadon bayan, kashin gadon baya.
Kawai shi wannan suka kware da shi sosai.
Eh, sun kware da shi.
Likita, kana daga cikin irinsu ne ko kuma?
A'a, mu ɓangaren rehabilitation ne. In misali mutum ya samu wannan matsala, kaga rayuwansa na samun nakasu.
Gaskiya ne.
Kyautatuwar rayuwansa na raguwa, zai kasa yin komai, irin su wanka da ya kamata a ce kowa na iya yi da kansa, kaga duk zai kasa.
Zai kasa yin komai, sai dai amai.
In mace ce, irin su dafa abinci da sauransu.
Eh, zai zama komai sai dai a yi mata. Dama ina so maka tambaya akan irin halin da suke shiga.
sai dai a yi mata. So irin wayannan akwai training din da ake musu na musamman domin su dawo da wasu daga cikin irin wayannan Abubuwan da suka rasa.
abubuwan da suka rasa.
So akwai wayanda ake ce musu physiotherapy, an fi sanin su da likitocin gashi. Akwai kuma occupational therapist, amma a Nigeria gaskiya ba mu da occupational therapist sosai, domin I think a jami'a ɗaya kawai ake wannan course ɗin.
Wajen jami'a ne?
A Ile-Ife ko, I think.
Ok, Ile-Ife.
So su occupational therapist, in misali mutum da aikinsa teacher, sai ya samu wannan matsalan, sai yake nuna cewa ok, shi ya fi son ƙarshen shi ya zo, amma sai a tambaye shi, to wani irin aiki ka fi sha'awa yanzu?
Ƙarshen shi ya zo, ba zai ba zai iya.
In misali ya ce ok, so yake ya koma keken ɗinki, su za su yi masa design ɗin keken ɗinkin da zai iya amfani da shi.
Irin keken ɗinkin da zai iya amfani da shi.
Kaga rayuwarsa ba zai zama da nakasu ba,
Ba zai zama ya dogara da mutane gaba ɗaya ba 100%.
Haka hakika. So haka zalika mata ma, wasu sun samu wannan matsalan, za a iya canza masu sana'a in such a way that kaga duk abin da suke yi yana amfanar da su kuma yana amfanar da al'umma gaba ɗaya.
Amfanar da al'umma. Gaskiya ne.
Ba wai nasu ya zo ƙarshe ba. Hatta driving, za ka ga wasu a babura, za ka ga ko ba su iya takawa, amma still komai da clutch ɗin da komai yana To duk irin wannan shine aikin da ake wa irin masu wayannan matsalolin.
Ba su da kafa, amma kuma da clutch ɗin da komai yana hannunsu, tunda hannun bai zama ya taɓu ba. Kenan dai ya danganta daga ina ne mutum ya samu matsala.
Matsalan, eh, yadda muka faɗa a satin da ya wuce ba.
Gaskiya Gaskiya ne. To likita, yanzu idan mutum yana so ya kiyaye kanshi daga faruwa daga samun irin wannan abin nan gaba ɗaya zai yi?
To na ɗaya, za ka shiga motar haya, zan ce ko in ce in ma za ka yi tuƙi da kanka, ya kasance kana bin dokokin hanya.
Dokokin tuƙi.
Amma tunda musamman saka belt, ai wannan ma ya fi kowanne.
musamman saka belt da kuma
In kuma akan babur kake, irin su saka helmet.
Helmet da sauransu.
In ma mutum zai yi wasanni, akwai kwararrun da suka riga sun ayyana irin kayan da ya kamata sa.
Ya kamata mutum ya saka, gaskiya ne.
Misali za ka yi wasan hockey, za ka ga akwai su kits ɗin gaba ɗaya.
To ka saka wannan kit ɗin gaba ɗaya, Gaskiya ne.
Kar ka je sabon gari ka ce za ka yi maneji da sauransu, domin matsala ta zo kaga sai ta ɗan zo da sauƙi.
Kar ka cire kaza, Da sauƙi. Gaskiya ne. Wannan ita ce kaɗai hanyar da mutum zai iya bi domin ya kiyaye kanshi daga faruwa daga irin wannan kenan.
Eh, kusan dai, in dai Allah kuma ya kaddara kuma kaga bayan da mutum ya iya.
Dole sai mutum ya faɗo hannunku.
Sai mutum ya faɗo.
To Allah ya kiyaye likita.
Amin, amin.
Likita, muna godiya.
Na'am.
A masu kallon mu, kun ga yadda wannan shirin namu ya kasance na yau, kuma na san mun karu gaba ɗaya da ni da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Na gode sosai. Naomi, kun ga yadda abin ya kasance ko? Don haka sai ku ɗaura daga inda aka tsaya.
Aminu, sannun ku da ƙoƙari. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya, ƙwarai da gaske sosai.
Naomi. Shi kashin gadon baya, kamar yadda muka ji daga bakin shi likita, ina ganin kamar wani Yana kunshe da abu mai mahimmanci sosai yadda idan ya taɓu kamar ita laka da wannan abin da ake cewa spinal cord kenan a turance, ta kamar shafi duk wani abun sassan jikin mutum, ita ce ɗaukan saƙonni.
Kashin baya. Gaskiya kam. Spinal cord sosai, gaskiya ne. Sai na tuna gaskiya, sai na tuna lokacin da coach ke zuwa yake motsa jiki, yake cewa akwai wasu irin shi yasa zaka ga kusan kullum nake tambayan coach mata za su iya yi. Ba wai ina cewa ai spinal cord na maza yana daban da na mata ba, a'a, amma akwai wasu irin motsa jikin da mata ma ba su kamata su nan yi ba, saboda kaga ba mu da wani Yawwa.
Kwarai da gaske. Ai ina gani ma kamar wannan batun da kike yi, shi kamar kwararre a kowane sashe, kamar ɓangaren motsa jiki, ya san abin da in kai zaka iya yi wa jikinka illa.
Na'am. Cutuwa.
Akwai irin bankarewa da zaka iya yi ko wani motsi wannan gadon bayan ya samu matsala.
Yawwa, da ake yi ɗin nan.
To kuma kin ga shi hatsari kamar yadda muka ji da yake tattare da motsa gadon baya ba akan ka'ida ba, irin abin da ke aukuwa.
Eh, sosai.
Wani sashen jiki zai iya karyewa ko wani abin nan mutum ba lallai ba ne abin ya shafi tunanin mutum ko abin, amma shi wancan kin ga irin abin da ya kunsa.
Ya samu ɗan matsala. Gaskiya garin neman gaskiya shi yasa ake son dama idan kana da ɗan matsala haka ake son ka samu ƙwararru wanda suke ba da atisaye wanda ya kamata, ba wai kawai dan kaga mutane suna yi kai ma ka dinga bi kana yi ba. Wala Allah watakila baya ciwon baya ma kake yi ka dinga motsa jikin kafa, kaga da matsala.
An je maganin ido kuma a je ana maganin kafa kenan.
Yauwa, a je to ka gani kiran gaskiya kam. To Aminu, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shirin na wato kiwon lafiya kenan. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na ado da kwalliya domin ganin irin nau'i na ado ko kuma kwalliyar da za a gabatar a cikin wannan shirin.
Wai ɗazu da ka ce min wai mintuna nawa ake ɗauka ne kafin a yi kwalliya na zuwa waje, me yasa kai wannan tambayar ne? Na makara ne ko kuma ya?
A'a, ba makara kika ba.
A'a a to ai na ga kamar
Wai a'a, batun cewa ai mata sukan tashi su fara shirye-shirye tun da wuri. To sai na tuna fa cewa ka san fa akwai kwalliya ita kanta tana cin irin nata lokacin.
Lokaci gaskiya.
To shi yasa nake tunanin bari ma in tambaye ki, na san ke gwana ce a ɓangaren kwalliya.
Ina jin ka.
In ji adadin lokutan da suke ɗauka. Kin ce akwai casual mai ɗaukan ƙanƙanin lokaci, sannan kuma akwai ta amare, sannan kuma yana ganin ma akwai yanayi na ɗan adam, akwai wanda su in suka yi eh
Eh, eh. Eh. Akwai ta bridal. Kawai natural su ba ma sai sun wani ɓata lokaci, daga sun shafa hoda shikenan.
shikenan.
Wasu kuma zaka ga su jagira suke son su shafa, ba sa ma shafa shi wannan hodar.
To wai ita kwalliyar kin san wancan yi wa mutum ake yi.
Kwalliya fa mataki mataki ne. Eh.
Akwai kuma wanda kai kake da kanka, wanda kuke da kanku ba ta cin lokaci sosai?
Da kanka casual. A ba sosai ba gaskiya.
A
Casual zaka iya minti 5, minti 10 haka ka gama. Yanzu dai Hauwa tana jira.
to masha Allah.
To masu kallo, idan ku shirya ga shirin ado da kwalliya tare da Hauwa Awal Sa'ad.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ado da kwalliya. Sunana Hauwa Awal Sa'ad. Yau shirin namu zai tattauna da Hauwa Shitu wadda aka fi sani da Henna by Hauwa. Yau za mu tattauna akan zanen jallalle wanda ake yi akan fata. Sai ku biyo mu cikin shirin ku ga yadda shirin zai kasance. Hajiya Hauwa, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko Hajiya Hauwa, shi wannan jallalle da ake yi akan fata yaya yake?
Eh to, wani sabon abu ne wanda gaskiya mun daɗe muna neman sa kuma bai zo da wuri ba sai yanzu. Da da na gargajiya muke yi.
Okay.
Wannan lallen traditional lalle dai.
Eh.
Eh, da shi muke yi wanda muke a tafin hannu, sai mu ɗan yi shi a bayan hannu, amma zanen baya fita mana yanda muke so. Kuma baya fitowa yanda na yanzu zamanin da aka kawo mana yake.
Okay. Shi wannan ɗin shi ma kwaɓa shi kuke ko kuma a'a a kwaɓan shi yake zuwa shi sa zanen ya fi fitowa?
A'a, ba kwaɓa shi muke ba, a kwaɓan shi yake zuwa, kuma yanzu da yake zuwa haka ko da kin yi amfani da half ɗin shi, ragowan za ki iya ajiyewa next time ki yi wa wani da shi.
Shi ne wannan?
Eh, shi ne.
To amma na ga kamar idan za ki yi kina amfani da wannan kwarkwaron, me yasa baki amfani da wannan?
Saboda wannan ya fi daɗin zane, wannan ba shi da shi. Leda ne shi, idan hannunki ya yi gumi yana yin santsi, wannan kuma bai kai santsin wannan.
Okay. Okay, to ya yanayin daɗewar shi yake da shi wancan lalle namu na gargajiya?
Eh, na gargajiya gaskiya yana daɗewa, yana fin wata idan aka sami mai kyau. Amma wannan gaskiya baya daɗewa, baya fin sati ɗaya.
A cikin tafi ko kuma a bayan?
A bayan, duk a inda aka yi maka. Kuma muna faɗawa masu yi ma, saboda idan kin ga sun mun riga mun saba da namu na gargajiya. Kowa ya san yana fin wata, wani ma ya yi wata ɗin. To idan sun zata, suna zata kamar irin wannan ne, kamar irin na gargajiya ɗin ne. To gaskiya shi baya daɗewa, muna faɗa musu.
To shi kin ga wannan lallen, kin ga namu na gargajiya ana amfani da shi wurin yin dye. Shi ma wannan ana amfani da shi?
Eh to ban ga wanda suka fara amfani da shi ba, amma ni ina zaton kamar za a iya amfani da shi. Tunda dama ai duk so ake yi dye ɗin kai.
Eh. Yanzu shi lallen idan aka yi a bayan hannu ko kuma idan aka yi dye da shi a gashi, ya kalan shi yake fitowa?
Ai ma ajiye zancen dye, ba mu fara dye da shi ba.
Okay.
Muna yi dai a skin ne da kuma palm ɗin mutum.
Hannu?
Eh, ake yi.
Okay.
Ja yake fitowa idan da ja kika yi amfani, idan kuma da maroon shi ma kika yi amfani, maroon yake fitowa. Amma gaskiya ba mu cika using black ba saboda muna da black mai kyau da ya fi wannan kyau.
Ok, shi black ɗin da ake amfani da shi na asali ya fi wannan kyau kenan?
Ya fi wannan daɗewa gaskiya. Kuma mutanen mu ai kin ga sun fi son abin da zai daɗe wa mutum.
To shi wancan kin ce jan yana yin kamar wata ɗaya, shi wannan yana yin kamar sati nawa kenan?
Gaskiya baya fin sati ɗaya.
Ok, a fatan mutum, a ciki ko a bayan?
Ko a ina ma aka yi baya fin sati ɗaya.
Ok.
Ya gama fita.
To masu kallon mu, ku ji yadda hirar tamu take ta kasancewa, sai ku biyo mu ku gani ma yadda za a zana min lallen, ko zai yi kyau a tawa fatar ko kuma ba zai yi ba. Hauwa, ki zana min lallen ni ma sai in ga zai yi kyau a tawa fatar.
To shi kenan.
Hauwa, yanzu kin ga kamar fata ta bata kai taki haske ba. Maroon ɗin zai fi min kyau ko kuma jan ko kuma do baƙin dai baku cika amfani da shi ba. Me ce maroon ɗin ko kuma jan, wanne?
Kowanne ma a cikin maroon da ja ɗin zai fito miki. Domin a haka idan aka zana kalan ne baƙi, amma idan ya bushe tar yake fitowa a fatan mutum.
Okay. In ya bushe wankewa zan yi?
A'a, za ki iya picking ɗin shi ba sai kin wanke ba.
Ok. Amma kuma wanda kamar za ki ga akwai wanda idan ya yi, kin san da ana amfani da wannan irin jan lallen shi ma kamar mai kamar maclean rani.
Eh.
To akwai wanda idan suka yi za ki ga kamar yana saɓa in zai fita ko kuma yana ɗan ƙuraje, shi wannan baya yi?
A'a, baya yi gaskiya. Tunda duk a mutanen da na yi wa ban ga wanda ya fara yin ƙuraje ko saɓa ba.
Okay. Okay.
Ba wanda ya fara faɗa min haka. To idan mutane sun fara faɗa min haka zan san shi ma yana yi, amma tunda ba a fara faɗa ba baya yi shi ɗin kenan.
Okay. Okay, gaskiya ne. Masu kallon mu, kun ga dai lallen namu ana ta yi yana ta yi yana kyau. Duk da dai ban yi tunanin hannun nawa ne ma zai yi kyau haka ba, sai ku ci gaba da bin mu cikin shirin ku ga yadda lallen zai yi idan muka je ƙarshe. Amma idan mutum baya son zane da yawa, ba wai bana so ba ne ba fa, ina so.
Eh.
Ga wayanda ba sa son zane da yawa, yaya kuke yin nasu?
Eh.
Shi ma ɗan kaɗan ɗin za a yi still da wannan kalar?
Eh, ɗan kaɗan za a yi. Kawai za mu kalli hannunsa. Akwai kin san hannu da idan aka yi da yawa ba zai, idan aka yi kaɗan ba zai kyau ba. Idan kuma aka yi da yawa wani zai yi kyau.
Okay.
Akwai kuma hannun da idan kai masa da yawa shi ma ba zai taɓa yin kyau ba.
Okay.
Irin masu siraran hannu. Amma tun da ke masha Allah kina da ɗan zai yi kyau idan aka zana kuma zai fito sosai.
Eh.
Amma idan na miki kaɗan ba za a taɓa ma gane ƙunshin yanda ya fita.
Eh, kin san akwai wani kowa da wani sai ya ce kawai a yatsa ɗaya.
Eh, gaskiya muna yin haka.
A biyo shi yatsa ɗaya ya bi.
Kamar nawa ai kin gani ma a yatsu ne.
Mm.
Kallon mu, kun ga yadda aka yi min lallen, sai dai idan na wanke sai kuma mu ga yadda zai kasance. Hauwa, mun gode ƙwarai sosai.
Ni ma na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance tare da Hauwa Shitu, wadda aka fi sani da Henna by Hauwa. Ta gaya mana lallen yadda yake yi a fatan mutum, sannan kuma ta gaya mana iya daɗewar da yake yi a fata da ma cikin hannu gabaki ɗaya. Sai ku biyo mu wani makon Allah ya kai mu. Hauwa Awal Sa'ad nake cewa ku huta lafiya.
Hauwa Awal Sa'ad kenan a cikin shirin Ado da Kwalliya, inda a yau muka ga jan lalle, wato irin wannan sabon ƙunshi ne zan iya cewa ko?
Sabon ƙunshi ne. Ai na ɗauka na gargajiya ne. Ka san na gargajiya ne sai an fara sha dafa an sha wahala. Ka san bayan sai an gama zanen wannan lallen ake ɗora wani abu da dais da zafi, wannan abu na taɓa shafawa.
Akwai lokaci da na ga ana ɗora wani kamar ko bakin solitaf ne za a yi wani zane sai a sa sai a zo a ɗaye.
Eh, sai a yi zane. Kai da fa an sha wahala gaskiya. Sai an sa, ka san sai an fara sa ta sellotape din akan wannan train haka, sai a dinga fitar da zanen da reza, sannan fa a zuwa dora ma akan hannunka, sannan a sa lallen.
Abin da ake so a yi. Kin san ita rayuwa dama kamar a lokaci zaka ga ana dan samun ci gaba.
Sha wahala.
Wannan yana daga cikin ci gaban da aka samu.
Sosai, Samu.
Akwai wani abu na ga kamar ledar shan ruwa, wannan ledar nan ta ruwa ake samu, naɗe ta a ringa yin wannan zanen.
Na fiye wata ake nannaɗewa, sai a ɗan yi ɗan samu baki ya ɗan fito.
An sami wani abu da ake ina gani ai kin san an ce kamar ka ringa karantar abokan zamanka.
Yau kai kana zane ya kai ya saka ya kasan leda? Eh, gaskiya Eh, haka ne kuma.
Wai ba a sami har yanzu abin da ake sa shi kunshin abun kunshin a ciki ba ne a ringa matsa? Naga kamar akwai wannan na jan da ake shigowa kamar irin abun kwallin nan na roba.
Akwai mana. Sosai ma akwai.
To akwai
To ni akwai wanda na taba gani ma, wannan shi plugging din shi ma ake yi.
Da wuta?
Da wuta.
Da lantarki?
Sai nan ga zana maka hannu, amma wannan fa da hatsari.
To.
Aka kawo wuta mai ƙarfi ai da wahala. To masu kallon mu, shirin Ado da Kwalliya ke da fatan kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A daidai wannan lokacin kuma mun karɓi bakoncin Almustapha Haji Sufi, wanda mai nazari ne da kuma sharhi akan abubuwan da suka shafi rayuwa, wato ta kafafen watsa labarai kenan na arewacin ƙasar nan da kuma wajen ƙasa. Da fatan za ku ji daɗin hirar tamu da za mu tattauna tare da shi. Haji Sufi, barkanka da shigowa.
Ai Sufi, barka da
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Sadun ku ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya haƙuri da jama'a?
Lafiya ƙalau.
Ya buge-buge?
To mun gode Allah. Idan muka kalli arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas, wannan suna naka ba boyayyen suna ba ne. Bari mu koma daga tushe. Me ja hankalinka ka fara nazarce-nazarce akan al'amuran da suka shafi al'umma?
To alhamdulillah, ka san ita rayuwa duk lokacin da ka taso, tasowar ka ke da wahala, za ka ta fuskantar al'amura iri-iri na ƙalubale da na nasarori. To a duk lokacin da Allah ya sa ka samu ta tarbiyya, musamman ta sauraro na jin magana daga manya da bibiyan lafuza daga mawaƙa irin namu na gargajiya da na zamani, da bibiyan malamai irin namu na addinai, Kiristan, Musulunci da shauransu, da shiga gwagwarmaya ta tsakanin al'umma, kasuwanni, a'a 'yan siyasa, a'a matasa, a'a suwaye, to a nan makarantar rayuwa take. To irin wani al'amura da na kalla, na hanga, na yi nazari a kai, to su suka ba ni damar fara ba da wata gudunmawa a kafafe na yaɗa labarai a inda na fito. To Allah da ikonsa, tun muna yi, mu dai tabbas kullum muna ɗaukan kan masu kuskure ne, ba ma ɗaukan mun iya. Dama a duk rayuwar ka so ka ci nasara, ka zama baka iya ba, wani ya ce ka iya, ka ce baka iya ba. To ana haka, ana haka, Allah da ikonsa har ya kasance al'umma sukan ce mun iya, mukan ce to Allah ya ba mu ikon mu iya din. To yau ne gobe, yau ne gobe, sai kasance tun ana buga waya a kafar yaɗa labarai, sai kasance kafar tana neman ka, kai ne za a buga maka waya a hira da kai. To na shiga Gombe na fara ba da gudunmawa, sai kasance
Haji Sufi, ban katse ka ba, zan so a ce a wannan matakin mun dan fara tsokaci akan irin gudunmawar da kake bayarwa kai tsaye. A wasu abubuwa kake yi waɗanda suka shafi rayuwar al'umma din? Wala Allah mu fara buɗe wannan ƙofar mutane su san me da me Haji Sufi yake.
To alhamdulillah, abubuwan da nake na ba da ci gaba musamman a rayuwar al'umma shine A misali, matasanmu da dama an tafi an bar mu a baya, musamman matasan arewacin Najeriya. Yau za ka ga matashi idan rana tana gabar, za ka gan shi yana ƙarƙashin bishiya yana zaune, ba zai je nemi na kansa ba, ba zai tashi wani sana'a ba, kawai ya zauna kawai shi dai illa ko wani ya barato ya bashi, ko wani ya nemo ya bashi. Mun zama, musamman majority matasan sun zama kamar yan maula. To wani al'amari yana ci min rai, sai na ga me zan yi wajen wayar da kan yan uwana matasa mu samu mu wuce wannan gurbi da ake jefa mu da shi. Na ɗaya kenan. To shine yasa sai na fara shiga kafafen yaɗa labarai, ina sharhi, ina ba da gudunmawa. A'a, matasa kar a rena sana'a. A misali, in baban mutum yana sai da tumatir ne, a'a yana sai da mangoro ne, a'a me yake sayarwa, idan dan ya je makaranta ya dawo, ya bi uban kasuwa, shi ma je ya koya. Kaga ya huta da maganan zaman banza, ya huta da munafurci, ya huta da sa ido da gulmace gulmace da ake aiwatarwa.
A jefi tsuntsu ɗaya da tsuntsu biyu da jifa ɗaya dutse ɗaya kenan.
Yawwa. Ainun. Ainun, to kaga ya wuce wannan wajen. To ya san ya taso da wata manufa a rayuwarsa wanda ya iya wani abu. Wannan step na ɗaya kenan.
Na'am, to shi wanda kana shiga kafafen sada wannan, kana dan taimaka matasa suna, to shin yaya mutane suna karɓan shi wannan saƙonin da kake ba da ta kafafen?
To wallahi alhamdulillah, gaskiya ba dan da a ce akwai wani a gefe na shi kamata ya ba da amsan ba ni ba, amma tun da babu wani, to jama'a ina neman afuwar ku. Ala kulli halin, to saboda irin ba da gudunmuwar ya kasance yau wallahi gidana nakan samu baƙi daga jihohin arewacin Najeriya, sukan zo gidana. Kowa ya zo ne dan ya ga wane ne Haji Sufin nan. In na ce me yasa ka zo gani, a saboda irin gudunmuwar da kake bayarwa. Ka san da ke shi kuma musamman majority radio ne, ba TV ba kamar nan arewa, musamman tashan da ta sanu duniya ta santa, tashan da take da mahimmanci a tsakankanin al'umma, wanda duk kace arewa ko yaro ne a ƙarami a gida, misali akwai ɗana ƙarami, kana ce masa arewa zai ce ta mu ce.
To akwai jagoranci da kai da dama na kungiyoyi, musamman wanda suke da alaƙa da matasa. Wasu irin canji ka kawo ko kuma ka samar ta dalilin waɗannan kungiyoyi?
To gaskiya alhamdulillah, da Allah ya bani wannan nasara, duniya ma ta sanni, gudunmawa na bai tsaya a arewa ba kawai, har ya tafi ƙasashen waje. Daga Nijar akan kiranye ni wani lokaci, wallahi mutanen mu da Kamaru sukan kiranye ni, akwai abokai da dama daga Egypt wanda suka san ka, sukan neme ka irin gudunmuwan da kake barwa. To alhamdulillah, sai kasance to kungiyoyi sai suka ta bani jagorancinsu. A misali, in suna neman wani yanki, suna neman a musu rijiya, a'a suna neman a musu borehole, a'a suna neman a gina musu makaranta, a'a suna neman a musu hanya, za su yi, Haji Sufi, a matsayinka na mai faɗa aji, ni fa ban kai ba fa, amma su suke faɗa. To wala idan na faɗan, sai ka ga da ƙarfin Allah da ramansa sai a yi abin. Sai ga jama'a dama suna cewa a yi a yi, sai ga ba a yi ba, amma ina cewa a yi, albarkacin sanuwa din sai ga an yi.
Idan na fahimci ka, Haji Sufi, kamar jagoranci kakan yi na wajen masu faɗa, wanda kake wakiltar mutane zuwa ga wajen masu faɗa a ji, waɗanda suke da madafan iko, domin nuna masu abubuwan ko kuma buƙatu na talakawa da al'umma baki ɗaya.
Alhamdulillah, idan ta wannan ɓangaren aka zo, nan ma nakan wuce gaba in je. To bayan wannan kuma sai nake fuskanta musamman matasanmu da suka zama kusan kara zaune, babu wani mai tallafa musu, su ne gidan siyasa, su ne, sai su ma sai na jawo da dama a jiki, sai suke bani jagorancinsu. A misali, akwai kungiyoyi da na riƙe na arewacin Nigeria ma, kama akwai wata ƙungiyar Hafidof, Hausa Fulani Orientation Organization Forum, wanda ni ne chairman ɗinta na jihar Bauchi, wanda alhamdulillah a lokacin an asasa ta, mun koya matasa da dama sana'o'in yi domin su dogara ga kai, musamman uwa uba mata, su ma sun tsinci kansu a ciki, wanda mun yaye da dama. Wannan ƙarƙashin mu, mu muke nemowa kuɗin, mu muke haɗa ƙarfinmu da ƙarfe ɗan ba da gudunmawa domin mu ga hakan ya kan kama.
Na'am. To a Haji Sufi, ba za a rasa irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan shi ƙungiyar ba. Shin wani irin ƙalubale kake fuskanta?
To ƙungiyar ba ɗaya ba ce, ita kanta Hafido mai zaman kanta ce guda ɗaya. Bayan wani akwai ƙungiyar masu kafafen yaɗa labarai, musamman na jagoranci ƙungiya na kafafen yaɗa labarai, musamman irin masu buga waya a gidajen rediyo, a'a masu in kana magana a buɗe layi a ce kaza a ce kaza, ko a TV ko a rediyo. To Haji Sufi yana daga cikin wanda duk yake shiga TV ko rediyo, kai ko bako aka yi, in ka ce Haji Sufi zai ce wallahi na san shi. Kai ko mutum wucewa yake a mota, in ya ji muryan kai gobe, wallahi ko yanzu da ina zuwa, jama'a suka ce, "Malam, kaman kai ne muke yawan jin ka ne." Ce a ba ni ba ne. Sai a da Allah ga farka, sai to ni ne shikenan, ni ne kanin ku ne.
To, a Haji Sufi, akwai batu na nasarori, kuma akwai batu na siyasa da muka tunkari zaɓe a yanzu, musamman matasa da suke fuskantar ƙalubale. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kalli wannan batu, musamman abin da ya shafi matasa da halin da suka tsinci kansu a wannan yanayi na siyasa. Masu kallo, muna tsaka da tattauna da Haji Sufi ko kuma Almustapha Haji Sufi daga jihar Bauchi, manazarci kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi al'umma. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawa, sai a dakace.
Gari ya waye.
Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna biye da mu, muna tsaka da tattaunawa ne tare da Almustafa Haji Sufi kenan, wanda yake nazari da kuma sharhi akan abubuwan da suka shafi a rayuwar dan adam. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Haji Sufi, mun kuma dawowa.
Aino haka take, Malama Naomi.
Na. To kafin mu je hutu, a Muhammad ya fara magana akan yadda ake amfani da matasa, musamman idan lokacin siyasa ya gabato. Wai shin laifin su wane ne? Laifin iyaye ne ko kuma laifin gwamnati?
To alhamdulillah, ba za mu ɗauki komai mu ci laifin gwamnati ba. A misali Muhammad, kin taɓa ganin sa a wajen?
Gaskiya ne.
To babbar matsalan shine iyaye su sukan yi sakaci da rayuwar 'ya'yansu har 'ya'yansu tsinci kansu a cikin wani al'amura. Shi rayuwa ta mutum ya kamata ya zama kullum mai hangen nesa, ba mai ƙaramin lokaci ba. To abin da yake damun matasanmu da dama, iyaye sun sake ragamar aifan 'ya'ya. Iyaye suna aifan 'ya'ya ne rututu, amma ba damuwarsu tarbiyyar 'ya'yan ba. To wannan babban al'amarin shine yake kai mu yake barowa ya zama mun zama ci baya ba ci gaba ba. Matasanmu da a misali iyaye, idan a misali kamar yadda ce, in kana sai da tumatir ne ɗanka zai tafi, wallahi ba ruwansa da wannan gwagwarmayar siyasa, wani ya shiga wani damuwa na siyasa, ha zai tsaya ne ya ladabtu akan sana'arsa. In ka ga yayi siyasa, ta yi hala sai dai ranar zaɓe, ko kuma in za a sabunta katin ƙuri'a na zaɓe ya je yayi ranar zaɓe, ya je zaɓi gwaninsa.
Idan na fahimce ka, wato rashin aikin yi.
Akwai rashin aikin yi yana tasiri na ɗaya kenan.
yana tasiri a wannan.
Sannan na biyu, akwai kuma tunanin cewa a cikin siyasan ko akwai wani ɗan moro-moro da ake samu. To yana daga cikin abin da ke lankaya wa zuciyar matasa son wani al'amarin. Kuma sannan matasan mu da dama suna son arziki ne lokaci ɗaya, kuma ana son dukiya ce ko yaki halal yaki haram, ko ta wace hanya ta zo, kuma ba tare da an wahala mata ba.
Akwai tun da ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke sharhi musamman a kafafen yaɗa labarai, musamman idan muka kalli kamar gidajen rediyo. A wannan yanki namu yanzu za mu iya cewa an sami dama mutane sukan iya shiga kafafen yaɗa labarai, kowa ya tofa albarkacin bakinsa, kuma akan sami waɗanda sukan tunzura al'umma. Zaka ji batu har da zage-zage, lafuza marasa daɗi. Shin wani irin rawa kake ganin irin waɗannan mutane waɗanda ake kira kamar sojojin baka suke kawowa, ko kuma me suke haifarwa, musamman a irin rudanin da ake shiga a lokacin?
To alhamdulillah, ba sa kyautawa na farko kenan. Ala kulli hali, idan za ka yi magana a kullum ko ma mawaye, balle a ce kafa da al'umman duniya ko al'umman jiha ko al'umman karamar hukumomi suke binta, ya kamata ka faɗi alkhairi ko kai shiru da bakinka, haka annabi ma ya ce. To in hakan bai samu ba, kai iyakacin ƙoƙarin ka karka tunzura al'umma. Ita kanta magana ɗin nan wata aba ce wanda Allah subhanahu wataala kan hore ma wani iyata, amma wani bai iyata ba. To yau saboda biyan buƙata na wani, sai kaga an tura irin 'yan sojojin baka din sun je kafafe na yaɗa labarai suna zagin abokin nema. A misali, ka je ka ta zagin mutum, ka ta aibanta shi, ka ta faɗa muninsa, to wannan ba daidai ba ne. In ka zage shi yau, gobe zai iya kasancewa da wanda kake yabo kuma shi kake zagin sa sun zo sun zama ɗaya. To ya za ka yi? Ka ji kunya, kuma su kansu a haɗe. To wannan ya kamata matasa mu zama masu hangen nesa, kuma mu masu maganganu a kafafen yaɗa labarai mu zama musamman da wa muke magana. Maganan nan in ka yi ta a kafa ta yaɗa labarai, a TV ne, a rediyo ne, a social media, WhatsApp, Instagram, Facebook, su ne da ake ta yin su bila adadin, baka ma san iyakacin su ba. To ya da kyau duk lokacin da mutum zai yi magana ya tabbatar da cewa shi in an masa irin ta zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba. Kaga in ba zai ji daɗi ba, babu amfanin yin ta. Amma in zai ji daɗi har kuma ta amfani al'umma, to wannan alhamdulillah, al'umma suna lale maraba da samunta. To babban matsalar mu a yau shine kawai duk abin da ya zo maka a zuciya ko kuma wani ya ɗora ka akai, ƙarya ce gaskiya ce, dan ihsani da yake mika maka hungongongo ko sai aje ai. To shi yasa za ga kuma ko da an samu kuɗin ba sa wani albarka, za ga mutane kuma sun zama kinsu tsiraru, ba su da daraja, ba su da kwarjina tsakankanin al'umma. Amma duk wani mutum dan adam kowa ajizi ne, yana da kuskure, zai iya yin daidai, zai iya yin saɓana haka a lokacin da ya abin alkhairi a faɗa.
A matsayinka na kamar gogagge a wannan fanni wanda yake shiga kan yi sharhi, akwai wasu ka'idoji ko kuma abubuwan da kake tunani ya kamata a ce mutum ya yi la'akari da su kafin ya shiga ya fara magana akan abin da ya shafi al'umma, musamman ta mahanga irin ta siyasa?
To alhamdulillah, mahanga irin ta siyasa ko mahanga ta zamantakewa, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, abin da za mu hanga mu kalla shine lokaci da ka kalli yanayin rayuwar al'ummanku da yanayin addininsu da yanayin halayyansu da yanayin ɗabi'unsu, da in an yi kaza zai zama alheri, in an yi kaza zai zama saɓanin haka. Sannan uwa uba, ita kanta kafar da ake zuwa a yi, kasan musamman kuma abin da yake faruwa shine kafafe ɗin kuɗi ake biya.
Su kuma kafafe na yaɗa labarai, musamman ka ce rediyo da ake zuwa irin a wakenan surace-suracen, wakenan maganganu masu kan gado da marasa kan gado ɗin. Yau idan ka zo zaka zage ni a misali, kafa ɗin kowace da irin kuɗin da ake biya, ba shirin ma da ya fi kawo irin wakenan kafafe kuma kuɗi irin wannan ɗin. To su kuma saboda ɗan kuɗin da suke samu da shi suke sayan mai su zuba a janaratocinsu, shi suke biyan ma'aikatansu. To wannan shi zai sa ba za su iya hana mutumin da ya zo ya zagi wani ba, ko da ƙarya yi kuma wallahi za a sako ta, tunda kuɗi za a ba su. To amma babban abin lura a nan, akwai hukumar ta ce kafa labarai ta ƙasa, wato NBC, da kuma irin hukumomi na kafafe na 'yan jaridu, wato NUJ. To yana da kyau suna ƙara mai da hankulansu a cikin irin wannan al'amura din, ana ɗan ja mutane kunne, a ai neman kuɗi ba hauka bane. Yawa, duk abin da za a faɗa matuƙar zai kawo tasiri da zamantakewa mai kyau, a ba da dama. Amma duk abin da zama akwai cin mutunci, wallahi akwai kafan da nake ji wani ya zo yana zagin wani ɗan siyasa, irin wannan 'yan farfaganda, yana ce masa ayya ai jefar da shi ake a jirgi, ba a san ma asalinsa ba. Yana zagin kuma mutum ne masarauci da 'ya'ya. Sannan kuma shi kuma sai ya turo nasa, sai suka zo suna zagin, suna ce ai wancan dan baraki ne, mutumin da shi ma ko aure bai taɓa yi ba, kuma ya tsufa yana ta bin 'ya'yan mata da shauransu, 'ya'yan mutane, kuma har shi ne zai zo da to kin ga irin wannan magana ce wanda yana da kyau a tace ta gabanin a saka ta. Sabila to a hakan sai da su kansu 'yan jaridan suka zo suka bugi junansu, har aka zo aka bugi ɗan jarida a cikin studio. To kaga wannan ya zama matsala. To da haka baki wani abu ne da Allah ya masa linzami. In ka bi linzamin ka kiyaye, sai a zauna lafiya. Amma daga zaran sakoko zaka sake bakinka kamar kana cikin mota ana ta surutu, aka ana filin ƙwallo ana ta yi, to za samu matsala.
To a Haji Sufi, duba da cewa a zaɓe ya gabato, wani irin kira zaka yi wa matasa da ma wanda suke shirin yi wannan zaɓen?
To alhamdulillah, wani abu ne da yake a zahiri, kuma abu ne duk wani mai hankali ya kamata ya sani. Irin maganganu da ake a kafafen yaɗa labarai, a'a maganganu da ake a anguwanni, a'a billboard ko in ce gunki gunkuna na 'yan siyasa da suke ɗaura a jikin rigar mutane su biya mutane, ko a jikin zannuwa su biya 'ya'ya mata, ko kuma a jikin wakansu su turu da haka da shauransu, ko kuma a zo a manna maka wani katon gunki a jikin gidanka wai billboard, ba shi bane zai kai ka. In mutumin nan a misali in shugaban ƙasa zai nema, ku bibi tarihin rayuwarsa, me yayi wa al'umma lokacin yana matashinsa, yana yarintansa, har ya zama mukaman da ya riƙe, har ya zama shugaban ƙasa, ko kuma har ya zama ya kai matsayin jam'iyyar ta tsaye da shi zai nemi shugaban ƙasa. Yana da kyau mutane su yi wannan nazarin, su kalli wannan al'amarin. In kun ga ya ba da gudunmawa da ta amfani al'umma, kuma sannan a cikin alƙawuran da yake ɗauka muku a wajen kamfen ya ce zan yi kaza, in kun ga halamun haka sai a duba. Wai juma'ar da za ta kyau, in ji Bahaushe, tun daga Laraba ake ganewa. To a laraban san yayi kyau, balle kuma ya ce zai kawo muku mai kyau, sai ku duba. Amma babu yanda za a zo a ta tsara ka kawai, a ta maka zaƙin baki, a ta maka ƙarya, a ta yaudarar ka, a'a ku ne omo, ku ne a'a dan indomi, a'a suwaye dan kuɗi da bai ta kara karya ba, ga mutum yana sayar da ƙuri'arsa akan ₦500, wallahi kwanan nan an sayar akan ₦1,000, yanzu nan za ga a zaɓen nan ba Allah bai sayar. To da Allah.
Alal Mustafa, ba mu da lokaci, ka ɗauko batu mai muhimmanci, to amma ina ganin wannan saƙon shi karan kansa ya isar, kuma ina tunanin ya wadatar. Lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da wannan tattaunawa ba.
To a ƙarshe, duk da lokacin ya ƙure, matasa, in ɗan siyasa ya ce maka ka yi kaza, sai ka ce to ya kai mai gida ko kuma ya kai oga, ni da ya'yanka haɗa mu je mu wani abu.
To mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya. Masha Allah.
Allah saka.
Masha Allah.
Na gode.
Masu kallo, yadda tattaunawar mu ta kasance kenan tare da Almustafa Haji Sufi, manazarci kuma mai sharhi a kafafen yaɗa labarai musamman a arewacin Najeriya da ma wasu ƙasashen waje. Da fatan an amfana da abubuwan da aka ji a wannan tattaunawa tamu. Sai kuma mako mai zuwa da za mu saka kasancewa tare da wasu baki a wannan dandali. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je dandalin taurari inda za mu kasance tare da TY Shaba, kuma na ga kamar babban bako ya shigo wannan zaure a daidai wannan lokaci.
Gaskiya.
Kin daɗe baki ga wannan fuskar ba, na sani.
Sosai, na ɗan kwana biyu gaskiya kan ban gashi ba. Gaskiya TY fa yana ƙoƙari yadda yake zaƙulo mutane, ko da yake
Yana kusa da su ai, shi ma dan cikin gida ne.
Dan cikin gida ne.
TY, barka da shigowa.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan naku na Dandalin Taurari, shirin da yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni TY Shaban daga tashar Hausa Zalla ta Arewa 24.
Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu kwalliya, masu ba da umarni, masu shiryawa da dai sauransu da dama. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin tsohon mawaƙi ne wannan wanda ya fice ya yi suna a da a ɓangaren hip hop. Kada in cika ku da surutu, Dandalin Taurari na farin cikin gabatar muku da Double Trouble, ɗaya daga cikin tsofaffin Kano Riders da kuka sani. Double Trouble.
Assalamu alaikum.
Dandalin Taurari yana maka barka da zuwa.
Ina amsawa.
Ka san ba da yaro mai tasowa nake tare ba yau.
Gaskiya ne.
Da tsohon hannu nake tare.
Gaskiya ne.
Wanda a ɓangaren hip hop ya gajiya, ya ga yau, kuma yana so gobe ma A yi da shi, a tafi da shi.
a yi da shi ba. Gaskiya ne.
To a taƙaice, kada in cika masu kallama da surutu. Wane ne Double Trouble a cikin minti 1 ko sakan 30?
Big Trouble ni ne.
Big Double Big Trouble.
KB Uban Jamila kenan. A cikin wakan da ya fice na Kunci Cikin Rayuwa, zaka ji ana KB Uban Jamila.
Na'am.
To ni ne kenan ai.
To takaitaccen tarihin rayuwa saboda a san ka, da ya aka fara, daga ina ake, da ina aka tsaya, ina kuma za a je.
Gaskiya
Ɓangaren karatu duk sai a haɗa.
Gaskiya alhamdulillah, na yi karatu, na gode Allah sosai. Kuma na zo yanzu na samu kaina cikin wannan abin nan, waƙoƙin da nake sama da shekara ina ga 21 kenan.
Kake waƙoƙi na hip hop.
Yau na fara wannan abun. Saboda haka lokacin da muke yi ma, ina ga mutane ma ba su karɓi abun ba lokacin. Saboda mutane sun fi la'akari ga waƙoƙin nanaye haka.
Na'am.
To amma alhamdulillah, lokacin da muka zo muka buga wannan waƙar ta Kunci Cikin Rayuwa, sai zamana mutane hankalinsu ya fara komawa ga irin wannan waƙoƙin hip hop, wanda waƙan ya yi selling sosai a Najeriya ma, har ma ƙasashen Afirka ya fita.
Ma'ana kun fara ne ba matsayin ka kai kaɗai ba, a matsayin ku na group kenan?
Mun fara group ne.
Ya sunan group ɗin?
Kano Riders.
Kano Riders, ku kuno ne a ciki?
Mu biyu ne ainihin group ɗin asali farko muka fara forming ɗinsa. So daga baya kuma sai muka koma mu uku.
Na'am.
So amma daga baya kuma mun an samu matsala dai, an rarrabu
irin dai ta mawaka.
Ka san ba a rasa irin wannan matsalolin.
To kafin mu je mu san wace irin matsala ce, ya aka raware ta, wace waƙa kuka yi a matsayin ku na Kano Riders wanda ta yi fice? Na ji kana ta cewar duk duniya kaza kaza. Wace waƙa ce wannan?
Waka ita ce ta Kunci Cikin Rayuwa.
Kunci Cikin Rayuwa, ko wanda ake cewa wasu su sha ruwan kwata.
Su sha suwan wuta, mu mu sha ruwan kwata.
Ba nona ba
su ci kwai da kaza, mu mu ci kuli kuli, su auri masu kyau, mu mu auri mara kyau, su kamar haka dai. Sun mutu zan dan tuna wa mutane, na san sun tuna da wannan, idan suka ji za su tuna wancan lokacin.
Kamar ita wannan waƙar, menene amshin waƙar nan?
Anshinta shine kunci cikin rayuwa, ina za mu sa kanmu, Allah kiyaye dukan talauci, kunci cikin rayuwa. Wannan shine karin
Shine amshin waƙar. To waye ɗauki verse 1 da verse 2 ko kuma da verse 3 ko iya verse 2 ne?
1, 2, 3 ne.
Kai wanne kai daga ciki?
Ni na ɗauki 2 da 3.
To za ka yi mana verse 2 ɗin ko kuma verse 3 ɗin, wanne ka zaɓa za ka yi mana a yanzu?
Bari in ɗan taɓa kaɗan. Kunci na rayuwa a nan cikin ƙasar ya yi waita ko ina, mun kiɗime, talakawa muna shan wahala, dukiyar ƙasa yanzu wai tana ina, manyan ɓarayi duka sun wawashe, babu ci da sha ko ina suna sane, masu mulki sai a tausaya ga talakawa, gidajen bulogare su namu na ƙasa, lokaci na rayuwa sai su rubuta ka. Kamar haka
dai abin yake tafiya. Ma'ana me yasa tun a wancan lokaci shekara 21 baya yasa kuka zo da wannan tunani na cewar kunci cikin rayuwa, kuma na ji kana wasu gidan bulo, abubuwa na wahala, me ya kawo basira, me ya zo kanku kuka yi wannan waƙar, ko kuma ina waƙa kuke so ta je, wa kuke aika wa saƙon?
Wannan sako muna aika shi zuwa ga gwamnati ne, duk da dai an san ta san halin da talakawa suke ciki. So amma kuma yana da kyau ka yi waƙa a kai abin da yake faruwa, ta san cewa fa mutane suna sane da wannan abun, saboda haka ta yi wani abu a kai, saboda irin wahalar da aka kasance kusan ma dai har yanzu dai ana cikin ta Najeriya shekara nawa da ta shuɗe, har yanzu dai kuma abubuwan dai su ne alhamdulillah ba su dai canza bai da ya kamata. So ko a da wancan lokacin da yanzu ma duk waƙa tana amfani, tun har yanzu ana cikin kunci din.
Kun fara yin hip hop shekara 20 baya ko 21 baya. Kwatsam bayan fitowar wannan album ɗin da ɗan wani lokaci sai aka ji Kano Riders ɗuf, me ya faru?
Bayan daga bayan mun rabu. So na ɗan yi tafiye-tafiye dai zuwa ƙasashe, na je irin su Tunis, na je Libya, na je Cote d'Ivoire, na je Ghana.
Duk kuma ina ga
Kuma na ji labari ka je ma Morocco.
Eh, na je Morocco sosai ma.
Yawwa, to a cikin wannan tafiye-tafiyen da kai na ƙasashen Afirka, tafiyar waƙa kai ko kuma a'a, tafiyar neman wani abu ne daban?
A tafiyar waƙa ne na yi.
To me aka zo mana da shi bayan an dawo daga Tunis, Libya, Morocco? Me aka dawo mana gida da shi?
Eh, a Libya dai na samu na yi wasa da wani mawaƙi ana ce mai Abdulhalim. Eh, wani mawaƙin Balarabe ne. Kuma a Tunis mun so za mu yi aiki da wani Balarabe, to abin da bai yi ba. Daga baya shine sai na dawo Libya din. Na zo na yi wannan concert din. Kuma daga baya sai na fita daga Libya na je Cote d'Ivoire. Da na je Cote d'Ivoire na yi ƙoƙarin yadda zan samu Alpha Blondy. Wani mawaƙi ne mutane da an san shi.
Eh, Alpha Blondy, na reggae kenan.
Eh, na yi ƙoƙarin samun shi har ya ban time dai, mun appointment da shi, to Allah dai ne bai za mu haɗu da shi ba.
To yanzu da ka dawo gida bayan ka yi wannan yawon duniya a wasu ƙasashen Afirka, kuma na tambayi me aka dawo mana da shi, ban ji abin da aka dawo mana da shi ba. Wane shiri kake da shi da zaka ba al'umma jama'a, musamman waɗanda ka tafi ka bari, yanzu ka dawo wurinsu?
Eh, na zo da wani abu gaskiya mai muhimmanci, saboda wancan ƙasashen da na je din na ga yadda ake kula da yara ƙanana. Eh, ana kula da su, ana ba su ilimi cikin natsuwa, kuma yaro ko ka gan shi dai ka san baya cikin wani yanayi. To wannan abun ya burge ni. To kuma dawo da na sai na zo na samu yaran mu nan duk sai a hankali dai, sai kaga irin yawancin aikin da suke na wahala, wanda yaro bai dace a ce yana wani aikin ba, ya kamata a ce yana makaranta yana karatu. Amma sai ka gansa shi yake zuwa bola, yake scavenging din abubuwa da zai samu wani abu da zai ci da kansa. Su kaga wani abu na imagine din shi ban ji daɗi ba. Shine sai na zo kuma da wani sabon waƙa mai suna Child Abuse.
Eh, gaskiya ne, domin a haska irin matsalolin yara.
Yawwa, matsalolin ran yara ba.
To ga ku kun samu shekaru a wannan harkar, wani jan hankali za ka yi wa musamman yara masu tasowa a ɓangaren hip hop ɗin nan, wanda ku ne kuka gina shi, kuma wataƙila har yanzu ba na ci an fara cin more al'amarin kuwa?
Alhamdulillah, ana ci.
To wani shawara za a ɗora matasa masu tasowa akan wannan harkar?
To shawaran da zan ba su dai na farko shine duk abin da mutum zai yi dole ya haƙuri. Domin in ka duba shekarun da na ce ma mun yi wannan Har yanzu kuma muna kan abun.
21 kace.
To inda wani ne ya ga yayi irin ga shekara 1, 2, 3, 4, 5, ko wani biyu ma in ya ga yayi bai wani achieving wani abu kawai sai ya watsar. To kaga ba haka yake ba, za ka iya ƙoƙari kan abu ka sake yi, ka sake yi.
Ka jajirce.
Za ka iya abu su 20 ma, ila na 19 din ba za ka samu nasara ba, amma na 20 din sai ka samu nasara. So su yi haƙuri kuma a jajirce, kuma idan za a yi waƙa mai ma'ana, a yi waƙan da yake a yi waƙa mai ma'ana wanda mutane za su yi appreciating ɗinsa, ba wai ka zagi wancan ba ko ka yi wancan habaici, duk wannan ba shi da amfani. Mu duba yanayin environment ɗin da muke ciki, abubuwan da suka damu mutane, mu dinga magana a haka.
Gaskiya ne.
Ta dalilin haka wata rana za a iya samun canji. To shine saƙon da nake son in ba ainihin mawaka masu tasowa.
Gaskiya ne. Na'am. Gashi ka ce ka yi wata sabuwar waƙa da ake suna Child Abuse. An yi bayan an buga waƙar? Bidiyon waƙar fa?
An buga ta. An yi bidiyon shi.
An yi bidiyon ma?
An yi bidiyon ƙwarai kuwa.
To dan ba mu wani abu, wataƙila za mu je mu kalli bidiyon. A dan ba mu wani abu a daga cikin waƙar ita Child Abuse din.
Okay. We got to make sure child abuse paid away. Who wanna walk with us? Come, we never fade. Keep looking down the street. Kids are working hard every day. Never know who they wanna be tomorrow. I cried. I wonder what's going on now. We're facing terrible challenges. Now we got to try harder. Make it vanish away. It's the only power I got. This is reality. Ability. What we need unity in the community. Hope I spoke you right. You are the only light. I see your picture so bright. You should not be killed. I don't want to see you kidnapped. Because that's how it began from childhood to mature period. Simply now, I mean, you know my point, nigga. I got no scared. I look through your eyes. I see many things to say. What's part of child abuse is in Africa. African leaders must do something about. Wannan shine kaɗan daga
Kai, muna godiya Big Trouble da ka samu damar shigowa cikin shirin Dandalin Taurari. Muna maka fatan alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Alhamdulillah.
Muna godiya.
Na gode ƙwarai, ina godiya.
To jama'a, duka-duka haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka shirin ya zo gare ku kuka kalle shi tartar. Suna na Tiwa Shaba nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya. Nana da mama, yau kaji tsohon hannu shi 21 years.
To godiya muke Tiwa Shaba ƙwarai da gaske.
Eh, baban yara kenan Kamar yadda muke faɗa.
Baban yara. Tiwa kenan da swag. Kai kaga swag kala kala.
A ƙwarai da gaske. Za ka ga ado daban-daban. Kin san dama yanayi na kamar jarumai, dan da shi ma jarumi ne na fina-finai.
Ado daban-daban. Gaskiya kam sosai, ƙwarai da gaske.
A wani lokaci idan aka sa wannan wandan
Bujan nan. Fubu yake da suna ne ko buje?
To gashi nan dai wando ne kamar na 'yan ƙasar Pakistan ne.
Gaskiya. Wallahi.
Amma na ga kamar shi ma an yi yayin sa kwanaki.
An yi yayin sa ƙwarai da gaske, gaskiya.
Haka da zaka ta ganin nau'ika daban-daban daga wurin shi TY din.
Gaskiya ne. To Tiwa, godiya muke ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da wannan shirin na Dandalin Taurari za mu naɗe tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗi.
Daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta, gobe za mu ƙara haɗuwa da ku inda za mu kawo muku shirye-shirye wanda suka jibanci zamantakewa da kuma a me ake yayi kenan. Muhammad, idan ka shirya mu da tabar mu wannan shirin don zan je sha shayi yanzu.
Lokaci yayi tunda za ta je ta sha shayi. Masu kallo, za mu yi sallama da ku sai kuma gobe kamar yadda ta faɗa, idan Allah ya kai mu za mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari Ya Waye. Da fatan za a kasance tare da mu. A daidai wannan lokaci, sunana Muhammad Abubakar Suleiman, sai ita abokiyar aiki
Naomi David, nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya kuma a zauna lafiya.
Ma'assalam.